Saboda gane mu da suka yi, yanzu har gashi ma sun kawo mana waɗansu ranaku, mun fi damuwa da su akan ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa 'yan boko in suka gana maulidi za ga suna jin haushi, wai menene maulidi? Ba sa so. Amma gashi tura sun kawo musu maulidai iri daban-daban. Ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta burge su, amma za ka ga ranar dimokuraɗiyya suna cikin annashuwa, ranar samun 'yancin kai suna cikin murna, har da wata rana ma wai ranar wanke hannu. Ƙwarai kuwa, akwai ranar mawaƙa, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar magunguna, akwai ranar likitoci, amma ga likitan likitoci a baya can an manta da shi. Akwai ranar magidanta, akwai ranar iyaye mata, akwai ranar ƙananan yara, kai akwai ranar shaye-shaye, akwai ranar cin abinci, akwai ranar soyayya, ranar da samari da 'yan mata suke lalacewa, akwai ranar shan wiwi, malide. Amma ka yi mamaki sai ka ga ɗa musulmi bai damu da ranar annabi ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa to shikenan, tun da dai su 'yan boko ra'ayinsu ya fi daidai da Yahudawa, to kai kuma ka tunatar da musulmi na gari, wa zakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su kwanakin Ubangiji. Ranar Litinin ranar Ubangiji ce, ranar Juma'a ranar Ubangiji ce, ranar Arfa ranar Ubangiji ce, ranar Isra'i da Miraji, Lailatul Qadri da sauransu ranakun Ubangiji ne, amma dukkan su babu kamar ranar Litinin. Saboda haka samari, ku nemi ilimi kuma ku yi ladabi akan sha'anin ilimi. Ana zuwa wurin maulidi ne domin kwaikwayon halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da girman kai ka zo wurin maulidi, za ka ji an ce maka annabi Allah ya halicci duniya da lahira dan shi, amma yana sa riga mai faci, ya hau jaki ba siddi, kuma yana zama a ƙasa ba shimfiɗa. Shimfiɗar da annabi ke kwanciya a kanta, tsawonta da faɗinta bai wuce faɗin kabari da tsawonsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yatsa uku ke cin abinci, yatsa uku. Sannan idan zai sha ruwa kwalkwala uku ke, baya yin numfashi a cikin kogo. In annabi ya zuƙa sai ya cire, in ya zuƙa sai ya cire, in ya zuƙa sai ya cire. Babu abin da annabi zai iya ba shi. Shi yasa sahabbansa suke cewa mun gode wa Allah da Allah bai ba shi ran shi a hannun shi. Da Allah ya ba annabi ran shi a hannun shi, idan ya bayar ya bayar ya bayar ya duba ya rasa abin da zai bayar, zai iya ba da ran shi saboda tsabar kyauta. To sai Allah bai ba shi ran shi a hannun shi ba. Saboda haka ƴan uwa, mu dage mu zama ma'abota kyauta saboda soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma yan faida, ina ƙara janyo hankalinmu, duk mutumin da yake bin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, mu ba ma zagin kowace jama'a, kowace irin ƙungiya mu ba ma zagin, amma babu abun kunya a ce wai kai almajirin Shehu Ibrahim ne, amma kuma ka raba kafa, ka raba kafa, kana almajirin Shehu Ibrahim kuma kana bin wasu jama'a. Wannan ba abun kunyan da ya kai wannan. In har ka yadda Shehu Ibrahim jagoran ka ne, to ka riƙe shi kawai. La taltafit li ghairihi fil alam wa kun kama law kana duna alam. Kuma Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana a cikin Kashiful Ilbas, yake cewa wai kun san hikimar da ta sa faila ta bayyana? Wannan kamar amsa ce ga duk wanda ka ga yana faila kuma yana wata ƙungiya. Sai Shehu ya ce wal hikmatu fi zuhuri hadhihi al-faida fi hadha az-zaman al-fasid du'fu al-iman fi qulubin nas.
Wa kasratul firq wal mudilla wa hadhihi al umma ummatun marhuma wa ufidat ilayhim al ma'arif wal haqa'iq kay yarji'u li asli al iman. Saboda haka yan uwa, mu lura da wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe yan uwa, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka yadda ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin hannunka ba, kada ka ƙwace abin hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kada ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kada ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai biya taimaki rayuwarsa ba, in ya samu hanya kar ka toshe. Duk mutumin da ba za ka iya yabansa ba in ya aikata alkhairi, to kar ka zage shi, ka bari wanda suka amfana da shi su yabe shi. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, to kada ka sa ƙafa ka taka shi, ka bar shi wanda ya ji tausayinsa ya ɗaga shi. Samarin nan da suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai shi ɗan uwanmu wanda tare muka taho tun daga can, shi ne Alhaji Usman Sarki. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma amininsa shi Malam Kawu, da kuma su sauran shugabannin wannan tafiya, wannan matasa masu albarka. Muna roƙon Allah ya ba su ilimi mai yawa mai amfani, kuma ya ba su arziki mai yawa mai amfani, kuma Allah ya sa mu zama daga cikin waɗanda Allah zai riƙa nuna musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane hali.
Amin, amin.
Albarkashi Ibrahim. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun muqisan lana ya wahidul ahad.
Amin. Amin.
Ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajali. Ya rabbu, ya haqq, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد.
آمين.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.